أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Annabi Zakariya ya roƙi Allah, mun ji dai jiya yanda ya roƙi Allah cikin sirri. A wani kauli yana cewa Zakariya na je rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. A cikin abin mamaki na shi na Zakariya, yayin da yake shiga wajen ita Maryam, yana ganin abubuwa kala-kala na abinci na abun nan ne daga Allah ne, kuma yana ganin abincin da ya kamata a kawo da rani shi ga da damina, daga damina sai a kawo mata abubuwan marmari na rani. A ashe in har lokacin rani za a kawo abun damina ba lokacin damina ba, ashe duk abun da bawa yake so in ya roƙi Allah, Allah zai bashi. Bawan Allah dama shi Zakariya tun da ya tashi duk abin da ya roƙi Allah, Allah yana biya masa bukatu. Yanzu sai to zai roƙi Allah yanzu ba a yake cewa fa biya nan ne aya ta ce ne sai yake wa inni kuntu mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akiran fa habli min ladunka waliya. Yace to ya Allah, ina tsoron bayana waɗanda zan bari wanda za su gaji wannan harka ta wa'azi ta addini, ina tsoron su wayannan an ce ‘ya'yan amminsa ne. Yace ina tsoron yadda na gan su nan in na mutu dole su ne za su karɓi gadon abin da nake yi, amma na lura cewa su ba su tsaya akan wannan harkar na addini, ina jin tsoro min wara'i wa kana kimar a ce haka gashi kuma matata kuma ba ta haihuwa, tun tana budurwa ma ba ta haihuwa, gashi kuma yanzu ga shekaru. To ya Allah, fa habli min ladunka waliyan, Allah na roƙe ka ka bani magaji, ka bani magaji na ba ta faru da wa'annan in na bar musu abun da muna ganin za su bata, ba su isar da amanan Allah, za su lalata harkar addini gaba ɗaya. Saboda haka Allah yanzu ka yana neman ɗa ya zama tsatsona. Allah yana roƙon ka fa habli min ladunka waliyan, Allah ka bani ɗa wanda zai gaje ni.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل ربنا واجعله واجعل رب ويرثني يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي مرضيا. To ya Allah, ina son wannan ɗan in na same shi, ya risuni wa ya risu min ali Yaqub waj'alhu inda rabbi mardiyan ne. Yace ya Allah, ina son wannan wanda zai gaje ni din ya gaje ni kuma ya gaji kakannuna, kuma bayan haka Allah ina son ya zama yardadde a gare ka. A duk da kamar yadda manzon Allah yake cewa su annabawa ba a gadon su, to amma abin da yake nufi ya gaji hikimarsa, ya gaji annabta, wato ya gaji iliminsa kuma ya gaji annabta na gidansu.
Allah rabbi rabbi, Allah ka sake zama cikin ya zama ya dadde kuma bayan ka masa wannan gata.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Yace ya Zakariya, to inna nubashshiruka bi Yahya, to alhamdulillah addu'a ka ta karɓu. Yanzu dan ma za a same shi kuma za a saka masa suna Yahaya, kuma ba a taɓa samun wani mai wannan sunan ba ma za wata sunan an keɓe shi, an bar masa shi, an bar masa wannan sunan. Kuma da haka lam naj'al lahu min qablu samiya. Ubangiji ya ce ba mu taɓa ma irin kamun shi ba taɓa irin wannan suna wa wani ba.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. Kamar yadda muka karanta jiya na cikin suratul Ali Imran, yake cewa ya Maryamu wa Imran ni da kan kabala bin naga fa hada bil malaikatu huwa qa'imun yusalli bil mihrab, shi malaiku suka kira shi Zakariya, أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. ويا يحيى يرسل ويسلم من يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من وقد بلغت من الكبر عتيا. Yace a ya Allah, yanzu kuma shikenan zan sa za a aiki zan samu ɗa, duk da cewa matata ta so da ku ko ma ba ta aihuwa, kuma ga shi yanzu ta kai shekara 98, a wani ƙauli 88. In shi shekarunsa 120, to ita na shekara 98 take nan, kuma inda wani ƙauli gidan shekarunsa 99, to tana da 88 ɗin kenan. Umra ce ya kira kar kula ku da kibiri kibiri kibiri, kuma gashi ne ma yanzu na kai girma na dai yanzu a ce zan aihu, to wannan abu lalle abun mamaki ne.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Sai Ubangiji ya ce qala kazalika qala rabbuka, ai haka Ubangiji da mala'iku haka Allah ya aiko da wannan sako, amma a wajen Allah alai hayyin, a wajen Allah wannan abu ne mai sauƙi. Ai Allah ya yi ka da wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, ai kai ma kamun halitta kai ma baka zama kamun tun ba kai wa lam taku shay'an ba kai mana Allah ya zo yi ka. Wanda shi kansa kakan mu Adam babu shi, Allah ya haɗa ƙasa, aka haɗa, aka gina, aka halicci Adamu din daga ƙasa. Bayan nan aka dawo kuma ana haihuwa tsakani da tsakani, ana aka ana dan adam suka zama suna yin daga mani, daga jini aka same ka. Ai wala kuma ce ai ba abun mamaki ba ne a wajen Allah. A wajen Allah wannan abun mai sauƙi ne a yi da don yin wannan alwa don matarka da ai wannan ba abun da yake sauƙi, tunda da wala kuma ce an ma gashi kai da ba gashi kuma an same ka.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
قال لي آية، قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. A can kuma yake cewa illa ramzahu ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي.
ثلاث أيام.
Yace shin Allah Ubangiji, yaya zan gane mata na ta yi ciki? Yaya zan gane matar ta yi tunda dai su alhamdulillah an karɓi addu'a ta, An ce za matata za ta aihu, to yanzu abin da nake so, ina so in gane ya zan san ta yi ciki. To sai Ubangiji ya ce kai aka ce mishi, to ma'anan alamar wannan cikin da ka samu shine dan da duk ka tashi ka wayi gari, ka ga duk da za ka yi magana, magana baya fitowa, sai in za ka yi zikirin Allah ne magana ta fito. Amma in dai za ka yi magana haka da ka fara za ka yi magana ta ki fitowa, to alama lalle ka ɗauki ciki. Amma sai dai in zikirin Allah, kuma haka zai zama kwana 3. A wani ƙauye ta illa ramzan, sai dai ka riƙe wa mutane ishara. Sai dai ga kawai in za ka yi magana sai ga magana sai dai ishara kake yi. So daga wannan automatic ka san cewa matarka ta ɗauki ciki. Za su salasa layalin sawiya, wannan kushi kuma nan yake ta kwanaki guda 3 da jerarru ya zama babu wannan maganar, shine alamar cewa ita wannan mata mai shekara 100 ba ɗayan ta yi ciki kenan.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
فخرج على قومه إبراهيم فأوحى إليه أن سبحوا بكرة وعشيا. فخرج على قومه في المحراب. To daman shi kun ji dai cewa shi mai gadin masallaci ne, shi ne lokacin da aka zo aka yi kuri'a cewa wane ne zai riƙa kula da ita wannan baiwar Allah, ita fa ita Maryam. To aka yi kuri'u, ya zama shi ne ya ci, to shi ke mai da ita yake kula da masallaci da ita. To wani da alƙawarin min mihrabi, yayin da ya fito daga inda yake, daga masallaci inda yake, zai zo buɗe musu sukun za su yi bautar su. Fa awa ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya, sai dai musu ishara cewa yanzu kan su yi ta zikiri safe da yamma. Wato kullum dai kana ji sabbihu bukratan wa ashiyan ko bukratan wa asilan, wato zikirin Allah safe da yamma. Ba wa yamma sabbihu bukratan wa ashiyan, wato ya gaya musu cewa sai musu ishara tunda baya magana cewa za ku yi ta zikirin Allah safe da yamma, da safe za ku yi, da yamma za ku yi.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
To ya Yahaya khudh kitaba bi quwwa wa atainahu hukma sabiya. Sai kuma to yanzu ba yaya fa an same shi, an samu dan ba an haife shi. To ya Ubangiji, to ya Yahaya khudh kitaba bi quwwa, ya Yahaya ka riƙe wannan littafi da ƙarfi, wato da gaskiya ka riƙe littafi. Wa atainahu hukma sabiya. Albangiji ya ce to shi Yahaya ba kamar sauran annabawa ba ne. Sauran annabawa sai mutum ya shekara 40, bayan shekara 40 ne ake saukar masa a masa wahayi. To shi Yahaya tun da aka same shi, an ce shi ko dariya ba mutum ba ne ba mai yawan dariya, kuma bai taɓa ko tunani na abu mara kyau ko sauran annabawa da an suke yadda suke, babu wannan. To saboda haka Ubangiji ya ce wa ake na kuma sabiya. Sauran mutane annabawa sai an shekara 40 ake, lamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. Amma shi wa atainahu hukman sabiya, ya samu hikima, Allah ya ba shi hikima, yana da shekara 3 aka masa wahayi.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Wa hananan min ladunna wa zakatan, Allah daga wajen mu ya zama hanan, wato mutum ne mai jin tausayi, mai rangwama wa mutane. Allah ya riga ya saka masa ƴan ɗaku, wato ya saka masa ƴan ɗaku da fulatanci ne ko? Aha, Allah ya saka masa tausayi a cikin al'umma tun tashe shi, taimakon al'umma kawai yake yi. Tun tashin shi irin matasa yara ne inda sun ga mutane ya a kawo abinci a taimaka, Ubangiji ya riga ya saka masa wannan min ladunna wa zakatan, kuma yana ba da zakka, kuma mutum ne wato sarkakakke, wato shi dai tun da ya tashi ya taso ne da irin kamar hadisin da muka ja wanda mutane suka taso halayen su halayen masu kyau ne. Shi yaya tun yana ƙarami mutum ne mai tausayin al'umma, wa kana taqiya, kuma mutum ne mai tsoron Allah.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Sannan ya ga cikin babban kirari da Allah yake masa, barran bi walidayhi, mai biyayya ne ga iyayen shi. An ji Qur'ani ta maka da rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan kariman. Ha, wa qul lahumā qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. A can Qur'ani kuma yana kaji Qur'ani yana faɗa a can dama Ubangiji kadira kun Allah ta budu illa iyyahu, watan kaji watan kar ka bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidayni ihsana, ka kyautata wa iyayenka, bizul qurba ma ya budu ne da karki baro ahaduhuma, kadan cikin iyayenka ɗaya ka same su cikin su, kuma dukkanin su ka same su, alhamdulillah, ka samu ɗaya ko daga cikin su, ahadu ma kilahuma ko dukan su, fa kullu ma qawlan karima.
إما يبلغ
Ka tabbata za ka yi magana da iyayenka, ka riƙa musu magana cikin ladabi, cikin qawlan kariman, magana da hankali. Baba, babu duk abin da ya gaba ya daga murya ka saukar da muryarka. Kar wani duniya da ruɗe ka, ko ka samu abin duniya, iyayenka da suka riƙe za ka riƙa nuna kana musu goro, kana musu faɗa, ba ka biyayya, kai ganin ka Allah ya bai za ka yi da iyayenka da kai wanda duk abin da kake da shi ba na iyayen naka ne, ka suna zuwa ga duniya masu ne dalilin zuwa ga duniya. Kaji Allah ya ce bilwani daga wa abuda su bi shi bilwani da ihsan, daga Allah ya ce ka bauta mana shi gare shi bilwani da ihsan. Kaji nan Allah yana yaban shi annabi yaya wa barra bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. To kai ba ka zama haka wajen iyaye, ko yaya, ko yaya, ko ma ko ta nuna maka ita tana son ka, tana jawo ka jiki lai, a'a, kai ka riƙa yin ladabi. Ai ka san ladabi dai, irin abun da kan za su yi abun da wani abin da turawa suke yi, mutum ya ga mahaifiyar shi ya gungume ta, ya ga mahaifiyar shi ya kwanta a kan cinyarta, ya kwanta. A'a, ba dole ka yi abubuwa, ka riga ka girma ɗin nan, yanzu ka ba ta girma ne na ladabi. Saboda abun nan umarni ne na Ubangiji. Yanzu da wani zai shigo ya ga kana kwance a kan cinyar mahaifiyar kai mahaifiyar ya ɗan ji wani abu kaɗan misali. To ashe ba irin al'ada ba ne mai kyau, babban mutum ba gan shi ya zo uwarsa ce, a sai dai wani dalili, misali bai da lafiya, mahaifiyar shi ce tana da ƴan ɗaku. Amma kai bawan Allah, kar ka yadda su su sake ma muka yadda da wannan saki, baban gana kan kujera, kai ma ka zo ka zauna a kan kujera, wai kai ka gina ai yana yi, kai kana ƙasa, saboda kana nema wa kanka zaman lafiya ne, kana nema wa kanka yardan Allah ne. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kullum cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan iyayen da suke taimaka wa iyayensu wajen biyayya gare su.
‘Ya'ya.
Su iyayen
Ke taimaka ‘ya'yansu.
Eh, da taimaka wa ƴaƴansu saboda samu su kyautata biyayya zuwa gare su, da suna nema wa ƴaƴan duk abin da suka san cewa in suka faɗa ƴaƴan ma ba za su so ba, to ga ma kamun ma su faɗa wa ƴaƴan, ka gane, saboda ganin su a ganin cewa ƴaƴansu nan ba su yadda da wannan abun ba, to sai su tausaya musu. To kai iyayen da suka tausaya maka, kar ka yadda ka bi da irin wannan, yi ƙoƙari ka yi da don kana neman yadda Allah ne. Ka ɗauro ka hannunta ka ɗaura a kanka, ajiya ajiya mana addu'a, abin da za a yi za ka bi Allah ya ajiya muna neman albarka. Duk abin da kake, duk wani tsari, wani abin da za ka yi, za ka nemi albarkarta ko albarkar su. Kar ka yadda ko sun sake maka. Kamar karatun da muka yi bayan can cewa wani bawan Allah da ɗan shi, ɗan ya riga ya girma, shi kuma ya yi kuɗi, amma ɗan bai da lokacin da zai zo ya gaida baba ne. Baban ya rasa yadda ne, sai ya ce kawai su zo, ya kira makwabtan shi, wani wanda baban yake ji maganar shi, suka gaisa faɗan shi, ya ce to ni wani na yi wahala, na wahala, amma yanzu ina son gaskiya ni duk wata ka saka mini abin da za ka riƙa bani, kuma abin da za ka bani a watan nan ba za ka turo kowa ba, kai da kanka za ka kawo mini wannan abu, ko nawa ne, ko ₦100 ne, ko ₦1000 ne. Babban ya zama ɗan, ya zama babban ɗansa, amma ganin cewa baya zuwa da sai kai kar halakar wa halaka ka samu wannan ɗan nashi, sai ya ce wannan ko nawa ne, nawa za ka riƙa bani a wata? To baban Allah ya da duk wata zan kawo ₦1,000, wani lokaci a 10,000 ya ce zai riƙa kawowa duk wata. Shikenan duk wata don baban ya ce kar ka turo kowa, kai za ka kawo mu duk yadda za a yi watan nan ka je ka kawo min 10,000 nan ko 1,000. Sai bayan ya fita, sai dan uwan baban nasa ya ce masa, a Alhaji, abun mamaki, Yanzu wani ka ce wai duk wata duk kuɗin sannan ya ce zai kawo 10,000, ce a abin da ya sa nake son 10,000 nan, nace ba wai kuɗin nake so ba, so nake duk wata ya zo ya gani ya samu albarka, ya gani ni ma in shi in masa addu'a Allah ya masa albarka. Ba kuɗin nake so ba, shi nake son kullum ya riƙa zuwa a ƙarshen wata ɗaya ko da ya zo mu haɗa ido, na san zai samu albarka ta. Saboda haka duk halin da kake ciki, in dai iyayenka suna raye, kar a riƙa daɗewa ba a neman su, ana neman albarkar su. Kuma kar ka ce wai sai gasa uwa, iyaye sun wuce wannan. Duk hanyar da ka sani na biyayya, ka kawo mata ruwa, ka kawo duk wani abu mai daɗi da niyyar don an umarnin Allah, don Allah ne ya ci an yi su ko. To kaji wa fardan bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Ya cikin bi annabi ya mutum ne mai biyayya wa iyayen shi, bai ga wata bayi ba mai asiri, wato mai laifi, mai sabo.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
To wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. To dan adam akwai rayuwa guda uku na tashin hankali, kuma dole sai a cikin, dole sai an yi su. Yace wa salamun alayhi yawma wulida, ya ce aminci ya tabbata a gare shi ran da aka haife shi, don ran nan ne ran tashin hankali. Na daidai da yana cikin mahaifiyar shi, wannan waje ne ƙarami haka, yana juyawa nan da nan dai yake ci yake sha, ta ɓangaren sa kenan. To haka zai fito duniya, in ya fito duniya zai ga ta masa girma, sai ne sai ya ta kuka, ya ta kuka, ana tarar a bashi wannan, a bashi ɗan ruwa ba a rarrashe shi. Ya fito daga waje ne ɗan ƙarami, yanzu kuma ya ga ya buɗe. To nan kowa yana neman wannan rana a samu salama. Wajen mahaifiya kuma tashin hankali ko mai na iya faruwa, tana iya wajen haihuwar shi nan ta rasu, Allah ta rasu a lokacin. Allah shi ma to a wannan aminci ne, za a haife shi lafiya, idan ma za ta haife shi lafiya. Ubangiji ta sala wa salamu alaihi wa wulida, salamu aminci a gare shi ran da aka haife mai mai mutu. To sannan nan da za a mutu kuma rannan babban tashin hankali kenan. Mutum yana neman gashi zai bar wannan rayuwa da ya saba da ita, zai shiga wani rayuwa kuma wanda bai san me yasa ake a samu. Allah sa mu samu alheri. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a kabari masauki na farko daga nan ne alheri yake. Kaga ka yi aikin Allah, ka zama cikin masu biyayya, Allah ya yarda da kai. To wannan daga kabari, kamar yadda muka faɗa a karatu, a mutane suna kuka ko kuma kana cewa ya ne ta kami ya lamu ima ga mara ne rabbi wa ja'alni minal mukramin. Ya ku mutane, ya jama'a, da kun san halin da nake ciki, na zama bakon Allah, Allah ya kira sai da ku taya ni murna, wala ku riƙa mini abu. Allah sa muna cikin shi. Yace to ranar tashi hankali, to da dan adam duk inda yake riƙa tana ranar mutuwar shi. Shi yasa malamai suke ba da azkaru, suke yawan cewa ayoyi da zikiri, kamar gaji a wancan aya ta cikin, za mu sake karanta ga irin ta a gaba, da yake cikin suratul Kahfi, da yake cewa annama yake cewa, da yake cewa wal baqiyatu salihat, ayan baya din, inda yake cewa inda amma
واذكر ربك.
A inda yake cewa wal baqiyatu salihat, ayan ta baya din, ƙararramar المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. Za mu karanta irin ta a wajen. Almalu wal banuna, damuwa da kake yi ne a duniya dai, abin da ya dame ka dai almal, kuɗi, ya za a yi na samu kuɗi, ni dai kuɗi, ni dai dai kuɗi, ni dai dai kuɗi. Su kuma kuɗin nan in ba wani abu za ka saya su zama ba su amfani a gare ka. Jama'a, ka tara kuɗi ka ba wa kuɗi za ka saya, me amfanin su? Ko to me ne za ka tada hankalinka akan kuɗi? Almalu wal banun. Sannan in Allah ya abu ka ne ko da kuɗi ko ba kuɗi, sai abin ya zo gaban ka, sai ka amfani, sai ka mallake shi. Kamar kafin da muka yi, gida ne mai kyau, ana sai da shi 1 billion ko 500 million, kai ko baka da koko, kuma Allah ya wannan gidan sai ka shige shi a cikin wannan February din kafin ka kare, amma baka da koko ko, amma kuma Allah ya ce gidan ka ne.
To ko dai kamun watan ya ƙare Allah ya zo wani kuɗi, ka je ka sayi gida kamar baka taɓa samun kuɗi ba, kamar ka zo da kuɗi, saboda Allah ya sai ka shiga gidan dole ne. Ko kuma wani bawan Allah mai kuɗi ya je ya sayo maka gidan ya zo ya baka sadaka. Domin za ka tada hankali ka kan ni sai na kuɗi, sai kuɗin da in dai rabon ka ne sai ka same su. Wato duk wannan Allah yana gaya maka kar mu dawo da duniya. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalil. La yaghurrannaka mata'un qalil. A wani waje yana cewa wa ma la ya duniya fil akhirati illa mata, bata ma kai qalil din ba, illa mata zuwa Allah ya ce. Saboda ita duniya bata kai girman fiffiken sauro ba a wajen Allah. Sannan kowa ya samu abin da zai samu, haka kuma kowa ya samu duniya shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Dukkan mu ne yanzu duka a gobe da abin da za mu ci, da abin da za mu sha, da abin da za mu duka Allah ya bar wannan. Amma kar mu, ba a ce kar mu je mu, kar mu je mu, kar mu je mu je mu nema, amma kar shi dan ya mantar da mu Allah. Da komai muka samu na Allah ne, a yi mai salati da aka ji ake baki ya misali kai rukin da rabbika da kai ta damuwa da duniya, a'a, ko ka tafiya wajen neman duniya, sauran baki ya misali yana bakinka, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah akbar, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi astaghfirullah. Kai ne abin da Allah yake so, wani an riga an gama da duniya, an riga an ba mu ita. Kawai kar mu shagala ne da shedan ya mantar da mu, ya sa mana duniyar ta zamo ni wallahi ko mai zan iya da ko mai zan iya da ni dai samu kuɗi kawai. To shi kenan, wani abu ne kake son ka yi ko? To Allah ya kawo kuɗin kuma sai ya ɗauki ranka. Eh, ka ce kana neman kuɗi ko ya ne ne, ni sai na samu saboda zan yi kaza. To Allah ya za ka yi wannan kaza ba kuma ka ɓata lokaci ba ka yi ibada ba, ba ka sallah akan lokaci, ba ka ibada, sai Allah ya kawo kuɗin ya baka. To da Allah ya kawo kuɗin ya baka kuma bai baka cewa za ka yi wannan abu, to me amfanin kuɗi kenan? Gashi kuɗin an baka, abin da kake son ka yi baka yi ba, kuma ka ɓata lokaci baka ibada. Amma bai hana kana neman, kana arzikinka daidai gwargwado, abin da ka samu Allah ya masa albarka, abin da baka samu ba dama ba albarka ba ne, ko ba ruwanka da ɗaukar nauni, ba ruwanka da cin mutuncin mutane, kai dai lafiya lafiya. Kamar maganar shi na cewa kullum ka zama bawan Allah mutumin kirki, tsakaninka da Allah lafiya lau, tsakaninka da bayin Allah lafiya lau, tsakaninka da Allah Allahu akbar, tsakaninka da sauran bayin Allah wayanda suke musulmi assalamu alaikum ta hannun dama, tsakaninka da bayin Allah wayanda ba musulmi ba assalamu alaikum ta hannun hagu, saboda su ma halittun Allah ne. Wato kai ƙoƙari ka zama sabin mutumin kirki, wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, wassalamu wa salamun alaihi. Kaji Allah ya ce aminci tabbata a gare shi ran da za a aike shi. Saboda ran da muka faɗa ya fito daga duniya, ya fito daga ciki ƙarami, ya zo ya shiga duniya babba, tashin hankali yana ta kuka, kuma mahaifiyar shi alhamdulillah ta ai bata rasu wajen naƙuda ba. Yau ma wuli da yau mai mutu, sai ranar mutuwa, kuma yana tuna ranar mutuwa, ita ma ranar ya zo cikin aminci, maimakon hankalinsa ya tashi sai ya ga salamun salam, salamun salam, ana masa sallama, mala'iku suna masa sallama, suna masa salamun salam, kuma ya zama cikin manyan bakin Allah ranar ma. To ka shirya wannan ranar bawan Allah, ya zama duk abin da ya gina cikin wannan rana, ya zama ran da za ta zo ya zama salamun salam, yau ma wa yau mai mutu wa yau mai masu hayya. To an gama cikin mahaifiya, an shigo duniya, yanzu kuma an tafi lahira, an mutu kenan. To yau mai masu hayya shi kuma sai ran da kuma ranar ƙarshe ran da za a tashe mu gaba ɗaya. To duka shi Yahaya babban rabbi walidai ya samu wannan nimar ranar haihuwa lafiya, ba dan ƙara samu na ranar mutuwa salamun salamun, Allah tabbatar mana. Ranar da za mu je tashin kiyama ma gaba ɗaya, yau mai masu hayya, ran da za a tashe shi ya zama rayayye, saboda za mu tashi da rayuka da ranar bahasi, ranar yau hashar, ranar kiyama, za mu tashi da jikunan mu ne daga ba da jikunan kowa zai tashi. Waɗansu zaru a aikin na ya Rasulullahi, a ga shi ake za a tashi tsirara da sauransu. Ya shi ai wannan lokacin ba magana cewa mace ko namiji, ana cikin tashin hankalin filin tashin alkiyama. Allah sa mu ta sa.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
To An gama mun yi kisan Yahaya da Zakariya, yadda aka same shi ya roƙi Allah, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, fastajabna lahu fa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Shi yusari'una fil khairati, wato daga sun ji wani abun alheri suna riga kowa yin ƙoƙarin yin sa. Wa yad'una ragaban wa rahaban. Sannan ba wai sai sun rasa abu suke roƙon Allah. Da dai Allah ya ce wannan halin ne, in mun shiga wahala za mu shiga mu ta roƙon shi, hankalin mu ya daga. Su suna roƙon Allah a cikin kowane lokaci ne, cikin jin daɗi ma kowane lokaci za su yi roƙon Allah. Ba wai zai zauna sai ya shiga matsala ba ne ya ce, a wani yanzu ya yi kaga ne ya koma masallaci kullum saboda bukatarsa. To su kowane lokaci a shirye suke. Wa kanu lana khashi'in, suna cikin tsoron Allah da tuna Allah a kowane lokaci. To, ka ji halayen da aka samu na wayannan bayin Allah. Kuma ka sani har yanzu zamanin ɗaya ne, har yanzu wani abu ya dame ka, ba abin da za ka roƙi Allah, Allah ba zai baka shi ba. Saboda haka duk abin da ya dame mu, ba ruwanka da wani ƙato, ba ruwanka da wani, kawai Allah. Don wannan da zai da shi, shi ma Allah da yake ba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa da duniya za ta haɗu gaba ɗaya ta baka abin da Allah bai baka, babu wanda zai baka shi. Da duniya za ta haɗu gaba ɗaya ta hana ka abin da Allah baka, babu wanda zai hana ka, ba wanda ya isa ko. Ta ji dai bawan Allah ga shekara 100 da wani abu, abin da bai yiwuwa ba zai zo ba, amma Allah haka Allah ya ce wa aslahna lahu zawjatahu. Allah aka gyara mahaifar, aka mai da mahaifar yadda zai karɓi ciki. To duk abin da ya tayar maka da hankali ko bai ne da shi, to ka je ka roƙi Allah. Kai alolanka, ka sa kayanka masu kyau, ka yi shiri, duk abin da ya dame ka, ka shiga masallaci, ka yi raka'a biyunka, a san abin da ka samu, ka yi salatin annabi. To shi salatin annabi ko guda ɗaya kai, don an ce yana daga cikin abin da Allah yake biyan buƙata tsakanin roƙon Allah, tsakanin salatin annabi. Wato ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ka ce Allah ka ƙara mana imani, ka sake ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. To abin da yake tsakani Allah bai taɓa ko abin da ka roƙi Allah da salatin da ka roƙi da salatin da Allah zai baka shi. Saboda duk abin da ke cikin ɗan adam, wallahi Allah nan na Yahaya shine Allah nan namu har yanzu. Su Yahaya, alhamdulillah, annabi Yahaya sun zo zamanin annabta ne, amma ba annabi ya ce, ba wancan annabi ya ce yau da na samu Annabi Musa da zai bar addininsa ne ya bi, law adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Kuma ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'umma na kamar annabawan zamanin bani Isra'ila. To sannan kai bawan Allah da Allah ya kawo zamanin manzon Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ya kai wanda Allah ya kawo ka zamanin manzon Allah, ka gode wa Allah da ɗaukakar da Allah ya yi maka ya kawo ka zamanin annabi, kada ya isa sallallahu alaihi wasallam. Kawo mu da Allah ya yi zamanin manzon Allah, wanda kada ya ishe mu godiya wa Allah. Saboda darajar da wannan al'umma take da shi. Ummatun muslimatun wa rabbun ghafur. Al'umma ce ana cewa wai da ake alƙalami da ake rubutu da shi. An zo ana magana, annabi Nuhu da al'ummar shi sun zo ba su yi imani da shi ba, Allah ya halaka su. Kowane annabi in an kira sai a ce mutanensa ba su bi shi ba, Allah ya halaka su. Amma da aka zo kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce da ya faɗi haka sai aka yi masa tsawa. Shine aka ce wannan alƙalami ya sa, shine alƙalami ya tsage, cewa wannan al'umma ce muslimatu wa rabbun, al'umma ce mai gaskiya kan Allah, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani abun da ya dame mu ba tashin hankali, abu ne daga Allah ne.
In wahalar rayuwa ne ka gani, ba ɗan adam da ya ɗaura maka, haka Allah ya so. Inda ya so zai jarrabe ka da ciwo ne, kana can kana kwanci, ba za ka iya cin abincin ba ma, ba za ka iya ba. Haka ne ya so kuma haka ya gani a lokacin, tunda shi ya halice ka a cikin rayuwar da ya ga lokacin ciwon shine alheri a gare ka. Saboda ka babu abin tashin hankali. A talauci ne, baka da komai, ka buga ka buga, eh, mai bayarwa bai baka ba, akwai wanda zai baka ne? Kai dai kai imani, ka yadda ba wani ba ne, ko ka ce a'a, ba wani ba ne ya mini, a'a, daga Allah ne, bai Allah bai yi ba, saboda haka ban samu. Ka yadda da wannan imani. Sannan duk abin da ya same ka, ka yadda daga Allah ne, ba wani wanda ya jawo ba. Ka ce an masa asiri, an maka, to in ma asirin aka maka ba Allah ya yarda shine yadda aka yi asirin ba, to ya zaka yi da Allah? Amma kar ka yi imani ka ce wani ya isa, to ya sake halittar ka yi ya maka asiri.
Shehu.
Eh mana, ai wani ne masa asiri, ba ku ƙarya ne, haka dai Allah ya so. Ka roƙi Allah kawai, Allah ka yayi mana. Ba ga tarihin inda za mu je karatu mu na Annabi Yunus ba ko na Annabi Yunus. Ai abin da ya faru, ai shaidan ne yake wa Allah, da yake Allah ya ta zuga yadda innahu awwab, Allah yana zuga Annabi Ayyuba tunin kirki, yake nan yadda ta ai ni ne kamar arziki irin na Ayyuba, a dole ka kirki zo mu kirki kuma gode maka. Sai Allah ya jarrabe shi rana ɗaya, da duk abin da yake da ƴaƴan nasa da komai duka, sai Allah ya halaka su rana ɗaya. A'a, kan arzikin da ake gadara da shi din ya kai an halakar da ƴaƴan duka, amma kowa ya zama saura shi kaɗai kawai. Shi Annabi Ayyuba kenan. Sai ce alhamdulillah, dan mun ba nawa ba ne, kai ka bani kuma ka karɓi kayan ka, to ni ko me tashi hankali na ciki? Alhamdulillah, na ba gode ma da ka kawo kace nawa ne ma ka karɓa wannan dan abun da zan dan gidan na samu lada kenan. Amma na kare ni ma da yanzu da ka zo da yi da suke tusa mu tafi, amma ni ka ga ma zan ƙara tasbihi misali abun da dai shi kenan. Shedan Allah ya ce shedan da gobe fa gashi ta ce ya zaka godiya ta haka ya gode mana, ba gashi na ga yana da lafiyarsa ba, yana tafiya kan saboda shi kenan kullum cikin jarraban mu yake, har kai nan Allah yana jarraban ka, saboda za a kawo abu gashi nan kana so kuma amma haramun ne, sai ka zuciya ta ka bari wata na cewa to mai cewa ka yi gidan shedan ne. To yi ƙoƙari a yanzu bayan da muke, duk abin da ka sa abun banza ne ya zo gaban ka kana tunani da yi ko na bari, to shedan ne mai cewa ina abun banza ne, shedan ne mai cewa ka yi gidi. To yi ƙoƙari ka shiga tsakaninka da shi, ba zan yi ba, ka fi ƙarfin zuciyarka. Shikenan sai Allah ya jarrabe shi da ciwo, shi Ayyuba ɗin kenan ya zama ya yi ciwo, ya yi kurajen jai ko kazuwa ne, ya zamo har mutanen gari suna gudunsa saboda jikinsa yadda yake. Amma an bar masa matarsa guda ɗaya, lokacin da zai yi ibada za ta watsa mishi ruwa yadda zai alo, za ka ce lokacin sallah ya yi ibada. To ana dai kullum sai alhamdulillah, na gode Allah da ka bani ni ka ga ina maka godiya, na gode dama wancan naka sai ka karɓi kayanka. Shi kenan sai matarsa ta je kasuwa, sai da shaitan idan san shaitan sai mata ƙoƙari mun juya shi, mun yi nan, mun yi nan duka. Ya ce a ni na da magani ai. Shi kenan sai ta dawo, tunda shi annabin Allah, Allah ya masa kashe shaitan ta gani. To ta ce masa ha aya alhamdulillah na samu zanka, na samu mai magani ma zan kawo maka shi. Sai ce a ni na taɓa ce miki ban da lafiya da za a nemo mini magani? Ni ka lafiya da mutum ina zikirin Allah, la ilaha illallah, ina istighfar, ni ka ba da matsala, na taɓa ce miki ban da lafiya? Haba haba ke kuwa, haba to yanzu na san ba mu lafiya ana ta juya ka ba Allah na samu mana yanzu ce ni da ban ce miki ban da lafiya ba, kuma in na warke sai na miki kula da ɗari. Ya ce ya ta ce bawan Allah mun duk an gudu an kawanta dai kare inda na so zan taimake ka, kuma yanzu ma wani ne ko kuma yanzu dai da dai ba wani aka maka mai magani ne ba, kuma ka ci da kan ba ɗari, ita ma sai ta yi fushi ta tafi. To yanzu da za a yi kowa ya ji tashin hankali ya zo mai bai lokacin ibada ya yi, mai sa mai watsa masa ruwan alolan da tuna masa lokacin fata. To lokacin da ya ce anni masaniyar shaytanu bi muslimin wasa, ya ce Allah yanzu ka an taɓa ni.
Kaga da abin da aka hana kan rasa nan gaba ɗaya, wannan Allah ne mai damuwa. Kowa ta karko su ma ranar lahira kowa ba ta kansa yake ba ko? To yanzu shi ne ya tuna ibadar Allah ya rasa ta, ba zai yi shi ne shiga tashin hankali. Ko da abin da zai dame ka a duniya, duk wani abu wahala, in dai za a barka ka yi salati, ka yi zikiri, ka karanta alqur'ani, to komai Allah ne, ka jira Allah zai yayi maka wannan. Ba abin da kana ɗan musulmi mai imani ka da ka ihu mutane ba ne, ba abin da wani zai maka sai Allah. Nan nan kuma ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yace na fi ka kusa da kai fiye da wannan jijiya ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. Shi Allah ba ma son fara biya wani wani abu tsakanin ka da shi kawai. Ya Allah, ka san halin da muke ciki. Ba hadisi ma yana cewa mutanen da suke yawan karatun Qur'ani, suke istighfari, salatin annabi, ba sa roƙon mu abu. Ba wai kai mutum ya je zuwa ni zan shiga da jarar iku don na samu 100,000 ko kaza. A ya shiga ne don ibada, za ka iya yin Allah ya biya, amma ka shiga don ibada, shi kuma Allah ya san abin da kake so, don zai sai baka abin da yake wannan ma yawa. Ha, saboda haka abin da zai da babu a shiga shi ne in ya ga abin da ya ba zai iya yin abin da zai saba yi ba. Shi ma Ubangiji maza zana ya ce Allah ya ɗauke wa mutumin da suka saba yin, wato mutumin da ya saba yin nafiloli, sai ga tsufa ya zo, za a yi ta rubuta mishi. Haka wanda yake yi ciwo ya zo, zai a rubuta mishi, amma zai ya zama wasi. Ka ji shi annabi Ayyuba, duk abin da aka halaka ɗin nan da iyalan da kuma yanka, yanzu tashin hankalin ya zo, zai yi ibada, mai ba shi ruwan alwala babu. Shine ya ce in yi masu nan shaytanin min nisbin waza. To yanzu ba shi dan ya taba ni me Ubangiji ya ce urfur bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab. Yace ai maganin naka ma kashi kama ka take da kowa buƙatar sa tana tare da shi. Maganin buƙatar tana tare da kai. Saboda da Allah ya ce ukun bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab, ba dai ciwon cututtukan nan ba ne da wannan kuraje da suwaye, to buga kafafuwan kan nan guda biyu, a ƙasar su ruwa zai kullo, wannan ruwan ka sha kai wanka da shi. Bai je ko ina ba, shi yake maganin ba, ba sai an kawo wani mai magani ba, kawai ya zikiri ka kawai. Matsala da yake abin da Allah ya sa shi ne ya zai iya ci, Allah yake son ya taimake shi. Me Allah ya ce? Sai ya sha, yi wanka, ya koma ayyukansa irin na da, ya lafiya take. Wallahi ma ka duk abin da ko ciwo ne ko mene ne, in dai Allah na sai maka baka ko bai ne, yanzu nan ne zai maka shi. Saboda da abin babu shi kuma yanzu akwai. Me tashin hankalinka? Kai dai dogara ga Allah, ka rabu da kowa da kama Allah. Sai ce maka to ai kan muke ga mun kullum da ku gudan kowa kama. To ma'ana jama'a, Shehu na musulmai wani abu ne su ka ai sun kai wajen Allah ne, su sun nuna su ne suka koya mana wannan, ka je ka kama ta je ka gaban Allah ne. Amma komai yana son liman, su liman mu ne, amma na tabbata babu wani shehu ko wani abu da zai ce zai gani wani abu. Allah ne ne ma muna da albarkacin su saboda suna da albarka. Duk da sai bayan mashara, bayan ya yi wanka ya sai ya fada ta dawo, sai ta bai bawan Allah ta Allah, wallahi na su wani mara lafiya a nan ko wata dabba ta cinye shi. Sai ce a ni ne ai kuma bala 100 sai na miki. Sai Allah ya ce ya haɗa tsintsiya guda 100 ya buge ta da tsintsiya ne, kaga shi kenan bulala 100 ya tabbata. Eh, sai Allah ya ce wa habna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil. Allah ya saboda ya yi haƙuri da ta gama wanda muka mishi na talautar rashin lafiya, na raba shi da iyalan shi da kuma, amma ya san mu ne masu yi. Sai Allah ya ce wa habna lahu ahlahu, Allah ya ce ainihin family na sai muka dawo masa da su. Wanda aka hana da Allah sai muka dawo masa da su. Wa habna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahum, Allah ya ce kuma sake kinta musu kuma irin su tare da su. Rahmatan min indina wa zikra lil bakashin da muna tuna shi kullum, muna cin Ayyuba ana karanta Qur'ani. Wa Ayyuba izna ji rabbahu anni masana shaytan bi ma za. To saboda haka.
Shi abin da Allah ya kawo duniya, ma ta jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya kawo ne mu yarda da shi, mu bauta mishi, haka yake so, haka yi mu. Kan mu yarda da shaitan, duk abin da shaitan zai kawo mu san shaitan ne, mu gudu bai zai haɗa mu da ƴan uwanmu. Kai bawan Allah mai cuta, mai kame kame mutane, a ɗebo ɗan nan a ba su wahala, a ba ka tsoron Allah. Allah da ya kawo ka a kan ne, me za ka yi da abin da za a baka din? To amma wallahi jama'a, in aka haɗa kai da addu'a kawai, ba ruwan kamar yanzu wannan istighfari da muka bayar da muke irin su nan, a riƙa ba da addu'o'i gaba ɗaya, al'umma ta riƙa karɓa tana yi. Wallahi da haka da haka zaka ga gaba ɗaya Allah ya yi duk wayannan bala'o'i. Ai daga Allah ne. Saboda shi kansa wanda ne ka same shi magana sai to wallahi abin ka ga ne, sai a yi ta surutu a haɗa ina Allah ne kadai ya kawo shi, shi ma ko dalili idan da mu ne gani mun yadda shi ne ko mun yadda wani sai za mu je su. Saboda haka a tsaya a ƙofar Allah. Kaga dai annabin Allah in dai kuma da farko in ya zo wajen da yana samun abin shekara, yana samun abincin zamanin rani, lokacin da ake rani ya samu abincin damina a wajen, lokacin damina ya samu abin rani a wajen. Kuma ita yadda muka faɗa har yanzu Allah dan Allah ne. In dai za ka zauna ka yi zikirin Allah, ka yi istighfar, ka yi salatin annabi, la ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, wanda shi kullum yana ba da ita, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ce wanda ya zama da 450 ko da safe har yamma da cikin kiyayewan Allah, wanda ya da dare kafin ya kwanta har safiya cikin kiyayewan Allah. Da wannan aka raba maki da wannan masifar hankali mata shi rashin riƙe. To an raba mu da shehunan, an ce yan shirka da ba mun program ne. Tun da an shirya program an gada mun kamo shi ne, mun yadda suna babu addu'o'i, ba ma komai sai zikirin Allah, sai girmama su. Sai aka ce to ai ta irin su ne, sai aka bar su. Duk wani wanda ke dan wani zikiri a gidansu ya daina yi, wanda yake da wani abu su da yi a daina yi, shi kenan sai muka shiga hannun wayan nan. To tun da mun zo mu da su, tun da mun zo daidai da mu da su, to shi kenan wanda ya fi ƙarfi shine zai shine yake da ƙarfi. To sun fi da ƙarfi daman kan min fi'atin qalilatin galabar fi'atan kasiratan bi iznillah. Dama abin da ya sa muka fi su kan saboda Allah yana cikin. To saboda haka kar ka yi wasa da wani hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin salatin annabi 100, shi yana ba da wannan lakani kullum, salatin annabi 100, hasbunallahu 350, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu laqad ja'akum 66. Ita kuma laqad ja'akum in dai za ka karanta ta a rana, to malamai sun ce ba za ka rubuta a wannan rana, amma in za ka mutu duk yadda kai za ka karanta sai Allah ya hana ka, saboda bayan da za ka lokaci yayi. Wai wani yana ba mu magana, shi ya ce da ya je wajen irin wannan wa'azin, wai sai aka ga wannan magana, to shi ne ya je kwanta, wai sai ya barci, to wai ga mutuwa ta zo, ya yi ya ta kan ja ta ci karatu ba. Don Allah da kai abu zai faru ko zai faru, to sai ya zama da sauƙi. Wani ya ba mu dariya, wai irin abin da ake irin namu ne na gargajiya, ce a daura wani salati ko a yi wani zikiri za a tafi. Wani ne sai aka yi accident, da aka yi accident sai ya kare ne, sai aka zuwa da magana da shi. To ni na kan da ya ce ai da ba kan wannan sun da mutuwa ba za ka yi ba. Ko da sharri zai zo maka da sauƙi ne, ka ji ma'anar kenan. In Allah ya kaddara, Allah abin da Allah ya kaddara zai kaddara. Ai sun ce sai ka ga abu da ƙarfi ne, kaddara Allah ya kaddara da jini zai zuba da yawa, amma saboda addu'ar da kai Allah ya kai ya zo ɗan kaɗan ko kaɗan fuje ko na ga jini ne ya zuba na kaddara. Shi ne ma'anar kullum a riƙe addu'a in tasirin idea addu'a daga zauna haka duk ana kudaitar da mu ne. Kuma za ka sa hannunka a kanka na da kanta a kafa bakwai, shi yake in ka hango makiya ko wanda za su cuce ka, ya ce ka tafa kanka ka karanta na kanta abu kafa bakwai, in Allah ya ta su yi maka wani abu. To kaga wannan hatta mutanen mu da suke ƙauyuka da ta da Allah da Allah ku yi na kanta abu, ai ta karanta ana amsa ayatul kursi kuma 28. Duk inda kake da shi da abokan ci Allah na yi wannan da Allah ka kiyaye abin da yake da shi.
Wani bawan Allah zai taho, Shehu Tijjani ya aike shi, zai zo masa da kaya, sai ce to kar ka mace ne da aikin ayatul kursi 28 da niyan Allah ya kiyaye ka, da niyan ka je lafiya ka dawo lafiya da lafiyar nan. Haka za a yi ta riƙe su, suna ɗan ja'a su ayatul kursi da duk irin wannan abubuwa. Kar ka yi wasa, in da Allah ka ce maka Allah ya to wallahi ko da haka wani aka yi lahira kuma ko me aka ce ana samun lafiya da sauri kai abu don can ka wani kake. To Allah yana nuna mana irin wannan abubuwan ne ya kawo mana malamai bayan annabawa su mana wazi, su kusantar da mu, su kusantar da mu Allah. Mu tsaya akan ibadunmu, mu tsaya akan neman yardar Allah. Shi ne abin da ya yi a duniya kuwa mu gaya wa Allah. Mu sallah, in sallah gama jima'a ya addu'a, Allah ya wasa, Allah kawo zaman lafiya. To Allah ya san an damu, an san shi kadai ne shi Allah. Abin da yake so kawai ka yarda shi Allah ne. Eh, ka yarda mai mulki ɗaya yadda ya so. To in da aka yi wannan abu, to Allah zai taimake mu. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana azumin mu. Kamar yadda muka ce istighfar da muka bayar wancan farkon wata ko ikon Allah yau har mun yi kwana 10 cewa duk wanda ya zai iya kuma kowa ne da niyyar Allah ya fitar da ƙasar mu da duniya gaba ɗaya cikin masifa, mun yi istighfari ɗari ɗari. To yau mun haɗa wannan istighfari ɗari ɗari kenan in mun sallar isha. To haka muna roƙon Allah ya karɓa mu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Insha Allah gobe kuma goma tsakiya salatin annabi kowane iri ka iya za mu shiga sai na mu musalli za mu kai sai da kai dai yi ƙoƙari a ranar nan kai 500. In ba za ka yi duk bayan sallah ba, to ya zama kai 500 ko 500 ne. Me yasa? Mun wannan ana magana da duniya gaba ɗaya ne, alam ne gaba ɗaya kawai. Muna isar da sakonmu ne wajen Allah da wanda muka sani mun isa ne zuwa lasfika wanda ya fi kowa. Allah ne kaɗai ya san irin bayan Allah za su yi wannan abu. To kai kuma ka zama kana cikin su, kai ma wannan addu'a da muka yi Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah. To Allah ya jaddada mana wanda duk suke da wani abu su da yi Tijjani a hannunsu, mun jaddada wa ganin mu da izinin shehi. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a da muka yi mun cika da kuma istighfari. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله قدره ومقداره. Allah kawo mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasar mu. Allah da ya yi mana dukkan masifu. Abu da zama daidai Allah kawo mana a farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba, Allah mun tuba, ba za mu iya ba, Allah ka iya mana a farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shai Allah ya saka masa da alheri, shehun Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kanmu ya ji kan iyayen mu da malaman mu da malaman mu a farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.